Salam, welcome to Kibla FM. Suna na Fuad Umar, duk da kuke sauraron mu. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Kibla FM shine www.kiblafm.com. Kamar da kuka sani, Russia ta je ta attack Ukraine, ta bi Ukraine cikin kasarta da sojoji masu yawa suna yakansu. Ta duniya abin na develop, muna samu magana daban-daban, sanctions iri-iri a wato na fitowa. Sa'annan kuma wannan lokacin da muke magana ana fada kan anyan cikin ƙasar Ukraine. Fadan ya yi zafi, wato tsakanin sojojin Russia da kuma sojojin Ukraine. Fadan ya yi zafi sosai. Shugaban wannan ƙasar Ukraine ya fito ya yi magana, ya ce wai bai guduwa ya tafi ko'ina, yana wurin na ai fadan nan sun kare kasansu, domin report ya nuna kaman ƙasar mu USA mun ba shi wato wani offer, mun rubuta mishi, an kira shi aka ce inda yana neman ya gudu an taimaka mishi ya so ya fita wannan Ukraine nan. Amma President Zelensky ya ce wai bai zo ko'ina, wai bai ce a bashi wato ride ba, ya ce a bashi kayan yaki ya defend kasan shi, ba inda za shi, in ji shi. Ya fito da shi da sauran members of his cabinet sun yi magana, sun ce suna nan, babu inda za su tafi. To wannan yana gwada maka kaman fadan nan ba su niyya su ajiye wato kayansu ba, za su yi fadan nan ne. Mutanen Africa, shin an fahimci wannan fada kuwa da ake yi daga Ukraine? An sa abin da ake yi wurin nan, ko dai mutane suna judge wannan yaƙin nan based on wani wato emotion koko hatred towards certain people or group or okay, koko nation? Menene ke guide mutanen Africa? Sometimes ba ka understand, ba understand, domin ka ji wani magana masu ban dariya. Wani ya rubuto, "Brother Fuad, a ni bayan Rasha nike, ni bayan Rasha nike." Na tambaye shi me yaƙin me ake yi, ce kasa, amma ya rubuta kan WhatsApp da murya, "Brother Fuad, ai ni bayan Rasha nake, ni bayan Rasha nake." Let's have a discussion yanzu nan, mu yi wani guntun magana, sannan mu aje, mun zo muku da cikakken coverage nan later on today. Amma lokaci wannan lokacin ga mintuna kadan yadda mutanen Africa suke duban wannan wato conflict nan. Ha ha ha, let's go. Awesome. Suna na Fuad Umar, na ce muku welcome to Kibla FM. Russia tun ranar Thursday da ya wuce ta shiga da sojoji, wato shugaban wannan kasa Vladimir Putin. Putin ya order thousands of troops sun je sun shiga cikin Russia. Da suka shiga cikin wannan wurin garin wato Ukraine suka shiga. Yanzu da muke magana kashe-kashe ake yi, ana bata wato future mutane, gidajensu, way of lives, wato ababen da yake sun shirya fa shekaru ana bata shi. Wannan yaƙin ke batawa. To akwai wasu na nan mutanen Africa, na kan tambaye shin sun fahimci wannan yaki ko dai a'a, kiyayya wani kasa ne yake sa wasu su yi blind. Mun ba ku coverage nan, mun gwada muku yanda ake barna. Yanzu nan da muke magana ana cikin kashe-kashe ba bari ba. Amma she ka ga wasu mutanen Africa sun doki abin kaman abin shakyanci ko a'a kaman wasan wato ƙwallo ne, Manchester da kuma Real Madrid, kamar su suke buga ƙwallo. Ka tashi kawai, ni bayan wannan nike, a ni na bayan wannan. Gashi wani mutum shi ya riƙa gujiya yana cin bakin anyan titi yana tafiya cikin Najeriya, Kano. Shi kuma na ta kada wai Allah ba Rashiya sa, shi bayan Rashiya yake, shi bayan Rashiya yake. Aka tambaye shi fada me ake yin, gashi na shi dai bai sani ba, amma an ce mishi America tana bayan Ukraine. Shi kuma hujjar shi kenan, shi yasa duk wanda America ke bayan shi, shi bai so wannan ƙasar nan. To wannan tunanin shi nan mun lura kuma mun bincike Kibla FM, tunanin wasu mutanen Africa da dama ne, shakka kuma babu. Za ka gan da su samu lokaci su fahimci conflict nan da kyau, Su gane abin da ake yi, shi suka mai da abin nan wasan wato ƙwallo. Muka duba yanzu nan, Ukraine independent nation ne fa, kasa ne da yake tana zaman kanta, independent, tana da international wato border wanda yake ita ke control. Haka kuma Russia tana da kasan kanta, ita kuma tana da border ta inda ita kuma take control. To yanzu tambayan da ake yi, wa ya tashi ya shiga gidan wa? Nan duk duniya sha ce gaskiya ɗaya shine sojojin Russia kusan 200,000 plus, sojoji 200,000 da sama suka surround Ukraine da shi, suka shiga wannan kasan suke yakansu. Wasu mutane suna duban wanga kawai sai su conclude kaman aggression ne da yake unjustified according to certain people, domin suna gan kaman ko da Russia tana da wani wato matsala game da yadda wasu abubuwa ke tafiya, wai tun da ita ta tashi da sojoji ta shiga ƙasar wani ta kama su da kokuwa da yaki ake wannan kashe-kashen wurin nan, wasu da dama suna gan laifin Russia, domin suna gan kaman bai kamata su shiga cikin independent nation cikin wannan shekaran gada ake cikin 2022. Inda zamanin da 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 ne, wasu she su ce kama ok, wannan zamani ba waye ba. Amma zamanin da hake ga, tun da aka kare World War II, ba wani kasa cikin Europe da ya taba cross border wani major power ce ya invading shi all out war, ba taba yi ba sai abin da Vladimir Putin ya yi ga. To wannan is very important, ya kamata a highlight wannan tarihin na history kenan. Kuma lokacin da aka yi wannan wato World War II, wani World War II, za mu tuna wani rigiman da Hitler ya tashi ya soma ya yanke kasan garuruwa daban-daban yana karawa kan ƙasar Germany, shine abin da ya kawo yaƙin duniyan da aka yi na biyu. To gashi nan kuma an waye gari wasu na gan kaman abin da Putin yake yi nan irin wannan move nan da Hitler ya yi, yayyanke kasan wasu garuka yana kare kan nashi, kamar yadda ya je 2014 ya yanke wani ɓangaren Ukraine, Crimean na, ya kare kan Russia. Ana nan kuma shi aka ce ya tura kuma wasu mutane cikin Ukraine su shiga su kafitina, ya so su yayyanke kasan nan kuma. To wannan ƙasashen da ake yayyankewan, wasu suka ce wai abin da yake so ya yi ne, ba an yayyanke wannan ƙasashen sai ya tura su ya ce ku je ku yi zaɓe, ku tambaye al'ummanku kuna son ku saura cikin Ukraine ko kuna son ku fita cikin wannan kasan. To da sun vote sun ce suna son su fita cikin wannan kasan, abu biyu ne: either su shigo cikin Russia ko a su zaman kansu, amma Russia za ta control su wurin nan. To nan wasu experts ma suka ce wannan yana so ya modernize yanda ake yanke kasan mutane ake kare cikin kasan wani wushe kawo wannan tsari nan. Muka duba daga Georgia, Russia sun yi the same thing wurin nan. Muka duba daga Ukraine, ana yin wannan abin na wurin nan. A Russia ta ce wai ba ta son Ukraine ta shiga cikin NATO, wannan kungiyan da wato manya-manyan ƙasashen duniya aka kafa, wannan ƙungiya na NATO kenan. Wannan ƙasashen kuma wato alkawalin da suka yi ma juna, kamar da muka muku bayani, shine idan ka taba cikinsu ɗaya, dukansu za su tattaru su zo maka da yaki. Shi yasa in baka son su zo maka da yaki, ka bar tun kasan da ke cikin wannan kungiyan, ka sha su lafiya. Kar ka je ka kama musu kasa ka yanki, kar ka je kana musu wannan ka destabilizing su. In ka yi wannan, kai da su za ku samu yaki mai sanani. Alkawali ne, article number 5 cikin wato charter na wato NATO kenan sun rubuta. Kuma alkawali ne da yake don garin da za ka shiga cikin wannan kungiyan, kana alkawali kamar ka zo da sojojinka su taimaka cikin ire wannan yaƙin nan. Alkawali ne. To wannan kuma Sai aka waye gari, duk kasan da ta je ta shiga cikin wannan NATO nan, Russia ba ta yi mata abin da take yi ma Ukraine nan. Ina fata mun gane, don kasan da ta je ta shiga NATO ba, wato Russia ce ta daina yi wannan abin nan. Wato ita Ukraine suka ce shekaru da shekaru Russia tana yanke musu kasansu, tana kara kan nata, tana kawo musu fitina da tashi hankali cikin kasansu. Nan suka ce in dai wa'ancan da suka shiga wannan kungiyan nan, Russia ba ta ya tana musu haka nan, to me zai hana su kuma su je su shiga cikin wannan kungiyan nan domin a bar musu yanke-yanke kasansu? Shi ne standing Ukraine for jama'a, position na Ukraine nan kenan. Tisa suka ce ba za su yadda su yi zama haka kawai kowane safiyan sun tashi Rasha ta yanke mata kasa, ta zo ta kawo wani yau shekaru kaza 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 she ta yanke nan. Shugabannin Ukraine suka ce wai a su ba su so wannan. Rasha kuma ta ce ba su yadda su shiga NATO. To na in dai ba su shiga NATO, kuma Rasha kuma bai barin su su yi zaman kansu, a su direct their own affairs as an independent nation, suna gan kaman wato zaman su nan goben su ma bai yin kyau, domin ba su da right to determine their own future. Shi ne matsalolin nan da ke ƙarƙashin wannan gaddama. To amma gashi na yanzu nan wasu mutane mu daga Africa she su baka mamaki wani lokaci, ka yi surprise, ka yi surprise, ka fi kaman yaya wannan wato complication ga duka gashi nan abin na nan, ga yanda maganan yake, ga yanda kuma gadaman yake. Amma wani mutumin Afirka shi ya zauna wani wuri yana cin gujiya, shi ya doki wannan fadan yaki da ake kashe innocent people, ya doke shi ta ɓangare guda biyu ne. Na farko, shi ka ga wani na nan wai shi yana cikin wani mutanen da yake su ba su son ƙasar America, kuma ya ji an ce wai America tana bayan Ukraine, shi yasa akan haka nan shi yana bayan Russia. Allah ba shi kuma nashi kenan yana addu'a. To yanzu kai kana addu'a ne Russia su je su kashe innocent people cikin Ukraine, kowane irin addu'a kake yi? Tambaya ne fa, domin yanzu nan waɗanda suke mutuwa cikin wannan yaki akwai innocent people, children, women, the elderly suke mutuwa wurin nan. Amma gashi wasu na nan kan social media ne, Facebook ne, Instagram ne, Twitter ne, sai ka gan kamar abokanai guda biyu suna so abin yayi daɗi. She guda ya ce wai yana bin bayan wato a Russia, she wancan abokin kuma ya ce yana bin bayan Ukraine. To suna gadama a duba wa zai ci yaƙin. Ai wannan backward, wato magana tunanin baya-baya ne, ba ilimi cikin wannan yanda mutanen Africa suke process wannan yaƙin da ake yi. Wannan ne conflict wanda yake yana kashe innocent people, amma saboda rashin ba education, kun ga yanda wato mutane suke behave, kun ga yanda suke duban wannan yaƙin. Abin yana da so sad in ya zo yanda wasu mutane mu suke process irin wanga major event. Duk duniya manyan-manyan ƙasashe da kuma mutanen da yake suna da highly intellectual, idanunsu na kan abin nan, suna duba abin nan at the bigger wato picture, suna duban shi the entire wato picture suke duba yanda za a yi a gane a matsalan a kuma samu solution. Abin da ake ciki kenan. Amma she ka zo ka duba, she kana ga wasu suna magana, wato maganan ka tambaye su menene yaƙin nan, me ake yi, she mai she rasa, she ya rasa, bai gane abin da yake yi, she ya manta kuma kaman innocent people, mutane mata da yara da kuma the elderly suke mutuwa wurin nan, suna mutuwa. Sai ka kana zaune kun doki abin nan kaman shanin ƙwallon kafa ne. Kowane rana jiya Da dare abin da aka yi cikin Kiev nan ba wasa ba ne. Cikin Kiev an yi kashe-kashe, wato gashi nan wani apartment building, gida ne da wato mutane hundreds of people suke kwana cikin, ba sojoji ba ne, ba 'yan siyasa ba ne, ba 'yan siyasa ba ne. An sake musu su kuma an strike wannan building, an strike. Shi yasa in ka ga wani mutumin Africa shi yana jin daɗi, wai ai ya samu latest news, Russia ta yi kaza daga Ukraine, Russia ta yi kaza, jin daɗin ka kashe-kashen da ake yin nan ne ko dai menene? Unbelievable. Wani lokaci sai ka wonder, shin mutanenmu daga Africa ana da serious ko dai a'a, komi su dai zai zama wasanni ne? Kana kai mamaki. In ka ba mai shi dama ya explain maganan me yasa yake murnan abin da ake yin ga, she ya kasa. Bai san da zama, bai san details abin ba ne kwata-kwata. Amma nashi ne wai ya ji an ce, sun ji an ce wai America tana bayan Russia, tana bayan wato Ukraine. Wai sun ji an ce America na bayan Ukraine, shi yasa su kuma suna bayan Russia. Dalilin su kawai kenan. To irin wannan mutane, kar ku yi fata a irin wannan yaki cikin kasashenku. Kar ku yi fata a irin wannan yaki cikin kasan da kake. Kaka kuma celebrate wai an shiga ƙasar wani ana yakan shi, mutane innocent people suna mutuwa. Kaka wannan celebration. Bayan kare wannan kashe-kashe, an zo an arrange su suna kwakwance, me za ka samu? Bayan kare wanga violence da ake yi, kashe-kashe, me za ka samu? Za ka ji daɗi dai kamar kai menene benefitinka? To abin da ya sa independent minded people, the peace loving people around the world, muke fata zaman lafiya ya zo Ukraine. Muna fata kuma kasansu kuma independent nation su decide their own future. Kowane kasa yana da wannan right. Kuma kasan da yake kana kusa da su, in kana da matsala kuma, kar a je a yi tashi hankalin da zai cause loss of lives, zai kawo yara da mata ana ta kashe su, manya su rufi ana kashe su, don abin da yake zai lead to irin wannan conflict nan. Ba abin da ya kamata ka zauna wani wuri cikin Kano, Nigeria, ko Kaduna, kai ka ce wai ko wani wuri cikin Ghana ko somewhere in Africa, ka zo kana magana ka ce a shi dai ba ruwan shi, shi dai bayan Rasha nike, shi ce a ni bayan Rasha nike. Menene dalili? A ni dai an ce wai America tana bayan Ukraine, ni kuwa ba na son America, ni bayan Rasha nike. Very sad. Wannan abin da ake cikin yaki ne a wanda yake tun World War II ba taba yi irin wannan yaki cikin Europe ba, kuma ya girgiza wato security situation across the globe. Shi yasa duk da kake, kaka take wannan as a joke, ka doke wannan abin da ake cikin nan, ka yi addu'a Ubangiji ya kawo zaman lafiya inda ake wannan yaƙin nan. A sannan inda kake kuma ka yi fata kara yi yaki wurin nan. Peace na da daɗi, zaman lafiya yana da daɗi. Baka gane wa yanzu nan gashi nan a wani hotun da ke yawo, wata tsohuwa daga Ukraine, za ka gan ta jiku da jini. To wannan tsohuwan ba soja ba ne, ba 'yar siyasa ba ne. Gashi nan striking ya taba ta. Yanzu ga tana fight for her life, tana nan ana mata jinya. To yanzu me za ka samu kai da kake murnan nan? Menene abin da yake ya zama maka karuwa? Wannan abin da ake na kashe-kashe shine kaka doke shi sha'anin ƙwallo kuke wasanni da shi? Mutanen Africa, mu wake up. Garuruwan duniya, manya-manyan ƙasashen duniya, ana kawo ideas, ra'ayi, suggestions yanda za a zo a mediate wannan conflict ga a samu peace, yanda za a resolve abin nan. Amma su da yawa mutanen Africa, ka duba wannan ɓangare, batun ani na bayan wani, ani na bayan wani, ana kashe innocent people, ka kana batun kana bayan wa? Ka yi addu'a zaman lafiya zo wurin nan, shine the best thing to do. Sannan kuma ƙasar da kake, inda kake yanzu nan, in wani kasa daban ya shigo wurin nan da sojoji 200,000, 200,000 aka shigo maka wurin, za ka zo ka maka ce kana bayan wani, kana bayan wani, ko ya magana zai kasance? Shi sa so da yawan ana yaki, in ba kasanka ake yin yaƙin nan ba, inda kake in ba wurin ake yin yaƙin ba, shi kana ire-ire wannan maganan nan. Amma ya kamata mu take wannan advice, mu yi very wato fruitful cikin discussions mu in ya zo game da wannan wato conflict ga a faɗi gaskiya a duk lokacin da za a yi magana game da conflict. Kasan da yake independent nation mai suna Ukraine, su ne aka shigo musu da sojoji 200,000, aka zo ana yakansu cikin kasansu. Shine da bottom line. Zai yi Russia sun ce suna da nasu dalilai, amma wannan aggressive approaching shi wasu suka ce ba hujja, ba dalili ka shiga cikin border wani independent nation da sojoji 200,000 ku kai musu yaki, ku ce kuma wai a tausaye ma ku waɗanda kuka shigo kuna yaƙin nan. Wasu suka ce wai impossible, wai ba daidai ba ne. The stronger wanda yake kafi ƙarfi cikin wani abu gwada kaman kai kuma ke da gaskiya ba, in ji wasu. Kowane da opinion da yake yana share, amma kamar da nake faɗi, wan Qibla FM muna keeping shi 110%. Muna fata ya zaman lafiya daga Ukraine, kuma mun faɗi muku gaskiya yanda magana yake, ba mu karawa, ba mu ragewa. Kai kuma masu cewa bayan Rasha ni nike, bayan Rasha nike, kana bayan Rasha su kashe innocent people, ko kana bayan gaskiya ne, kana kuma hope a yi zaman lafiya? Zabe ɗaya. Suna na Fuad Umar. Website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Mun kawo muku all those wonderful updates shortly. Ku stay tuned until wannan lokacin nan. Ina hope dukan ku have good night. Ina ce muku peace.